Maybe bayanin da ya kamata a yi ma 'yan Najeriya shine yanzu wannan kamfanin akwai masu shi. Da gwamnati ce a ƙarƙashinmu take kawo wannan kamfani har ta kai inda aka samu masu hannun jari wanda suka fito suke da shi yanzu. Da Ethiopian Airlines, da MRS, da Sako, da Mofi, Ministry of Finance Incorporated suke da shi. Wani salo ne na shigo kasuwa ko salon shiga kasuwa. Suka shigo da wannan jirgi, suka nuna mutane ga yadda jirgin zai kasance, kuma suka ci gaba da neman takardar izinin farawa. Sun kusa farawa. Saɓanin abin da kake ganin wasu suna yi da, ai kwanan nan an yi da yawa kamar su Rano su wane ne. Za su kawo jirgi su aje su Umza, su aje shi tsawon lokaci mutane suna ganin shi, su ci gaba da kuma neman takardunsu su fara. Wannan ana yi. In ka ce ka ƙaddamar wannan ai cewa ran da ka kai ɗin nan za a fara sayan tikiti, ba haka ba ne ba. Ina ganin a inda muka bar shi samun takardar izinin a fara ɗin ta rage masu, wanda kuma ina ganin ba wani abu ne zai ɗauki lokaci mai tsawo, ƙila mai yiwuwa wata ɗaya zuwa wata 2 sun gama. Don ni da inda na bashi na tabbatar da wata ɗaya zuwa wata ɗaya da sati 2 in sha Allahu za su iya farawa.
Yasa kuka yi wannan?
A'a to ai shekara da shekaru filayen jiragen saman Najeriya kai da kanka za ka faɗa suna cikin wani irin hali na ko in kula. Sun lalace kuma sake gyara su saboda halin ko in kula da jami'an gwamnati suke yi mashi, da kuma rashin dabaru da ƙwarewa ta wato tafiyar da ayyukan da ya kamata su yi. Kuma ka san komi an ce na kowa ne to ba na kowa ba ne ba. Misali, shi ya sanya dabara ta zo. Mu da muka zo gwamnati ba mu yadda ba sai da ƙaddarorin al'umma ba haka kawai. Sai muka ce to maimakon a saida gwara a ba da jingina a gyara su domin amfanin al'umma su ɗan kasuwan ya samu nashi, gwamnati ta samu nata. Idan shekarun sun ƙare 25, 30 ne, 15 ne, in sun ƙare shi kenan sai su dawo mana da kamfanin, wai su dawo mana da airport ɗinmu, filin jirgin mu, sai kuma sake ba mu wani ko mu ba su yadda duk abu ya kaya haka za a yi.